Kallon mu, barkanmu da warhaka da sake saurare da mu a daidai wannan lokaci wanda za mu kawo muku rahotanni akan abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, musamman a wannan rana ta 25 ga watan biyu shekara ta 2023, wanda rana ce da hukumar INEC ta shirya domin gudanar taro, ko in ce gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, 'yan majalisar wakilai na tarayya da kuma 'yan majalisar dattawa, wanda a halin yanzu za mu zagaya a cikin garin Gusau domin ganin irin yanayin da al'umma sun kai ma ita hukuma biyayya na rufe shagunonansu da kamfanoninsu da kuma takaita zirga-zirga a cikin garuruwa. Wanda bayan mun zagaye garin Gusau kuma za mu bi hanya domin shiga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, inda za mu kawo muku rahoto akan yadda shi gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, zai je ƙuri'a ta yi. Amma kafin nan za mu bi gari-gari tun daga Bungudu, Maru, Kadauri, Mayanci har zuwa Maradun domin ganin irin yadda al'umma suka yi ma ita wannan doka biyayya da kuma irin yadda aikin zaɓen ke gudana. Wanda a hali yanzu dai muna a cikin garin Gusau. Kamar yadda kuka gani dai, garin ya yi cit. Kusan in ka ga mutanen da ke cikin garin kusan ɗaiɗaiku ne waɗanda ke kan hanya, kuma ko su za a tabbatar cewa duk wanda zai wuce wurin zai je wurin kaɗa ƙuri'a ne, ko kuma ƙila jami'in hukumar INEC ko jami'in tsaro. Kamar da muka ganin sojoji ne a cikin garin Gusau suna zagayawa domin tabbatar da cewa sun samar da tsaro ingantacce. Haka zalika masu motoci ko kuma masu babura jehi-jehi da ake gani a mafi yawan faɗa, kusan duk wanda za a gani a wannan hanya to waya Allah jami'in tsaro ne ko ɗan jarida ko kuma wani wanda ke fafutukar ganin cewa ya isa a mazaɓa ta yi. Wanda za mu shiga wasu mazaɓu daga cikin mazaɓun Gusau domin ganin. Wannan ita ce mazaɓar Galadima, gundumar Galadima. Kusan nan ne wurin haɗa dukkanin a ƙuri'u bayan an ƙare wannan a wannan makaranta ta Ɗan Turai Model Primary School, wanda kamar yadda muka gani ga nan al'umma sun fara hitowa, an faka motoci wasu na ciki, ga kuma jami'an da ake rarraba ma'aikatan zaɓe nan suna fitowa tare da jami'an tsaro domin zuwa a gudanar da wannan aiki. Wanda kamar yadda muka gani ga jami'an tsaro wanda sauran ma'aikatan hukumar zaɓe, ko in ce ma'aikatan hukumar zaɓe na wucin gadi da jami'an tsaro domin zuwa ainihin mazaɓar da aka kai su domin gudanar da aikin wannan zaɓe. Kamar yadda muka faɗa, yanzu haka muna a ko in ce yanzu haka za mu mun shigo ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, wadda ita ma kamar yadda muka gani ta zama kamar kufai, kasance da al'umma sun bi doka. Kusan wannan za mu shigo garin Maru ne kenan. Kamar yadda muka gani, garin Maru an tara jami'an tsaro domin tabbatar da cewa duk wanda zai shiga garin sai an tantance shi. Haka zalika ga manyan motoci nan waɗanda sojoji ga sunan sun tare su domin tabbatar da cewa ba su wuce ba, wanda duk wanda zai iya bin wannan hanyoyi to sai an tabbatar da cewa kila a ma'aikacin da hukumar zaɓe ta tantance ne ta yadda ya aiki a wannan ranar. Wanda kamar misali 'yan jaridu suna da damar kila su je su ɗauko labari wani wuri, wanda hakan yasa mu kanmu mun ka shigo domin zagayawa mu ga irin halin da ake cika. Kamar da magani, garin Maru dai an bi wannan doka sau da ƙafa. A wannan shine garin Kadauri da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru, wanda shi ma kamar da muka gani dai ga dai mutane nan sun hito, a ko ana ci gaba da hada-hada domin zuwa a jefa ƙuri'a. Kasance yanzu da safe ne, yanzu ko muna a nan a cikin garin Mayanci, wanda shi ma garin Mayanci ɗaya ne daga cikin gundumomin ƙaramar hukumar Maru, wanda su ma al'umma sun yi biyayya, sun bi doka, sun tsaya gida domin hitowa su zaɓi shugaban da suke so ya wakilce su a shekaru 4 masu zuwa. A wannan shine garin Mayanci, wanda a har yanzu muna a cikin wanga checkpoint na sojoji da 'yan sanda da ke nan garin Mayanci, wanda kamar da muka gani nan ne mun shigo ƙaramar hukumar mulkin Maradun, a wasu daga cikin gamu a cikin garin Ɗanbaza, wanda garin Ɗanbaza gari ne wanda daga shi za a yanki a shiga ƙaramar hukumar mulkin Maradun, a to mahaifar a gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kamar yadda muka gani ga nan motoci, mai motoci da manan dai mafakar su ce, kamar yadda duk wanda san jihar Zamfara ya sani, ya san an ga motoci suka kullum bai rasa motoci. Amma dai motoci masu zirga-zirga, in za mu kula, gaba ɗaya babu su a wannan hanya. Kusan in ce a kashi 99 ba a biyan hanya. Kamar yadda muka gani, kasancewar an bi doka, an zauna gida, ana jiran lokaci ya yi domin a hita a jefa ƙuri'a. Kamar yadda muka gani, wannan gari da a ce ba irin wannan yanayi ake ciki ba, za mu ga cewa cike yake da mutane. A wannan ita ce hanyar da za ta sada mu daga ƙaramar hukumar mulkin Maru Wai ko in ce Maradun da ke jihar Zamfara. Kamar yadda muka gani, ga allunan tallatota nan ne wadda an sha na haya za ta kai mu a cikin karamar hukumar mulkin Maradun da ke jihar Zamfara a domin kawo maku irin yadda gwamnan jihar Zamfara zai ji ƙuri'a. Kamar yadda muka gani ne, muna a kwanda za ta kai mu Maradun, inda jami'an tsaro ga sunan ne dama ne ko da yaushe akwai jami'an tsaro domin tabbatar da tsaron rayuka, dukiya al'umma. Nan cikin garin Maradun ne, inda kamar da muka gani a al'umma an bi doka, an zauna gida. Duk wanda muka gani ko yana ta zai je wurin zaɓe ne ko dai aikin zaɓe, wanda a halin yanzu za mu kai ku har zuwa ita rumfar buga-buga ɗan fili da ke nan ƙaramar hukumar mulkin Maradun, wadda a wannan rumfa ce gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun zai ji haƙura tai na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun wakilai na tarayya da sanatota a wannan rana, wanda kuma sati masu zuwa a yi zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha. Da fata za ku ci gaba da biyan mu domin kawo muku cikakken yadda gwamnan jihar Zamfara zai je ƙuri'a ta yi a wannan rana. Sai kun ji mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.